Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai littafinsa da ake kira Miftahu Daris Sa'ada, juz'i na 3, shafi na 68. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba mu labari, yana ba mu labarin yadda rayuwa take kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace mimma kana al-jahiliyyatu yatatayyaruna bihi, mutanen jahiliya suna camfi. Daga cikin abin da suke camfa, ya ce tasha'amuna ya'ni minhu ya'ni al-qutas, suna camfin atishawa zamanin da, wato kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai suna camfi game da atishawa. Ba sa ɗaukan atishawa kamar ɗabi'a wanda yana iya samun kowa, suna ɗaukan atishawa wani musabbabin sharri ne. Wa kana tasha'umuhum bil atasa ash-shadida, kuma camfin da suke game da atishawa, Ibn al-Qayyim ya ce camfin yana da tsananin gaske, ashaddu, ya fi duk wani camfi da Balarabe yake. Saboda haka in kana son ka zauna lafiya, kar ka yi atishawa kusa da mutum. In ka yi atishawa kusa da mutum, mafi ƙaranci shine kunduma maka ashar ko kuma ya maka mummunan addu'a. Mafi ƙaranci kenan. To shine sai Ibn Qayyim Jawziya yake ta ba da misali, ya ce kama yuhka an ba'dul muluki, wato akwai wani mai mulki, akwai wani mai mulki, anna musamiran lahu. To ka san masu mulki suna da masu zuwa su yi musu hira musamman. Shi mai mulki yana da abokan hira wanda ka'ida kenan za zo na yi ta masa, a yi ta labari, a yi ta bashi labari, a ɗebe markewa. To zamanin da masu mulki suna da wannan, ana kira al-musamir, shine abokin hira na mai mulki. To wannan abokin hiran an zo ana ta hira da mai mulki, a tasa shadidatan ra'atu, sai wannan abokin hiran yayi wani atishawa mai ƙarfi. Wannan atishawan da ya kuwa sai da sarkin ya firgita saboda tsaban ƙarfin atishawan. To dama can kuma atishawan gaba ɗaya ma ba sa so, sun camfe shi. Fagadibal malaku, saboda almaliku, sai mai mulki ya fusata. Dama can an camfi atishawa, yanzu gashi wannan ya atishawan da har ma ya razana sarki. Faƙala samiruhu, sai shi wannan abokin hiran ya ce cewa wallahi ma ta'ammattu zalika, ce na rantse da Allah mai girma kai haƙuri, ba da gangan ba ne, ba da gangan ne ba, zuwa min yayi. To mutanen jahiliya ba ruwansu da maganan cewa atishawa ɗabi'a ce, a'a, atishawa ba ɗabi'a ba ce. Walakin haza utasi, ya ce kai haƙuri, kar ka ɗauka na yi da gangan ne, wannan shine atishawa na, kuma duk yanda ka ji na yi da ƙarfin nan, to haka atishawa na yake, tun duk wanda ya sani ya sani. Yana ta ƙoƙarin ya kare kansa. Ya sarkin ya ce to, tun da ka yi gaggawan kawo uzuri, nan ɗan saurare ka, amma abin da ke so ka gane, wallahi la illam ta'atini bi man yashhadu laka bi zalika la aqtulannaka. Saukin da ka samu kenan yanzu zan rage maka, ba zan kashe ka ba a yanzu, amma jinkirin zuwa lokacin da zaka kawo mu wanda zai ba da shaidar haka atishawanka yake. Kai atishawa sai hankalin mutum ya tashi. Waƙala sai ce to zan yi ƙoƙari in kawo maka shaida. Ya ce akhrijni ila nasi li'alli ajadu man yashhadu li. Wannan abokin hiran ya gaya ma dogari, ya ce to taimaka ka fi da ni daga fada saboda in yi ƙoƙari in samu wanda zai bani shaida. Ya tafi ya dinga nema, fa ukhrija wa qad wakkala bihi al-awana. Kuma lokacin ma da ya fita daga fadan, ka duba sharrin wannan sarkin, mutumin da yake zuwa yana maka hira kullum dan yayi kuskure sau da ya kamata a yafe marko. Ina ai saboda camfin atishawa da suka yi, bai bar ma fadan ba sai da sarkin ya haɗa shi da wasu dogare, ya ce duk inda ya shiga ku bi shi dan kar ya ɓace, dan ya tozarta ne, ya ci mutunci na.
Ya za a yi karazana sarki? Wannan fa shine laifinsa. To ina nan yana yawo sai ya samu wani. Shi wannan da ya samu sai mar bayani, ya ce to kaji kaji ga abin da ke faruwa, kuma gaskiya yanzu dai rayuwata ta zo ƙarshe, saboda in ban samu shaida ba sarkin nan zai kashe ni. Babu ko shi ai kaga dogare ga sunan ya tafiya muke da su. Mutum ya ce haka ne? Ya ce to mu je fada, ni zan ba da shaida. Wannan faɗin labarin Ibn al-Qayyim ne. Ce na'am, ana ashhadu laka. Ce kar ka samu damuwa, ni zan ba da shaida. Fa nahaba ma'ahu, saboda haka suka yunkura aka dawo fada, kuma aka tarar da mai mulki. Saboda haka sai ya ce mar, to dama na ce ka kawo min shaida wanda zai ba da shaidar haka atishawan ka yake. Sai ce to gashi na samu. To ya ce kai ne zaka ba da shaida? Ya ce na'am ayyuhal maliku, ana ashhadu anna hadha ar-rajula yawman atasa. Na ba da shaida, wato na tabbata, na taɓa gani wata rana da wannan mutumin ya yi atishawa, da ya gwabza atishawan nan, fatara dirsun min adrasihi, sai da turmin haƙorinsa ya ɓalle ya fito. Sai sarkin ya ce kai, tsaya tsaya tsaya. Ya ce ud ilayya hadisaka, ka sake wannan magana in ji, ka sake wannan magana in ji, don wannan gabar ban fahimce ta da kyau ba. Shine sai ya sake faɗa, ya ce masa babu shakka ni na gani ranar da mutumin nan ya yi atishawa sai da turmin haƙorinsa ya ballo, ba ma haƙorin gaba ba, turmi na baya sai da ya balle ya fito waje don tsabar ƙarfin atishawa. Domin da sarkin ya fashe da dariya ya ce to wannan kam da alamar dai haka halinsa yake, ni na ma yi sa'a da bai kashe ni ba. Wato sarki ya yi arziki da bai kashe shi ba. Ce ayyuhal maliku ana ashhadu lahu, tabbas zan ba da shaida. To kaga wannan mutumin ya kare shi. Abin da yasa Ibn al-Qayyim ya kawo wannan labari dan ya nuna mana yanda Larabawa suke da tsananin camfi. Camfin su yana da tsanani fiye da duk wata al'umma da ka sani. Kuma a camfin ma babu abin da suka camfa kamar atishawa, kamar atishawa. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to falamma ja Allahu bil Islam, ana nan sai gashi Allah ya kawo addinin musulunci, ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah yana zuwa, abtala bi rasulihi ma kana alaihi aljahiliyatu taf'aluhu. Lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya sa Annabi ya yi ta faɗa da al'adu. Al'adu suna da ɗimbin yawa. Manzon Allah ya dinga kawar da miyagun al'adun Larabawa. Daga cikin miyagun al'adun nan sai manzon Allah ya ba da himma akan atishawa. Wannan atishawa da kake gani, kai kana ganin kamar abu ne mai sauƙi, zamanin jahiliya wata musiba ce. In ka yi ta, to wallahi wani sai ya zage ka. Kai ka san kuma atishawa na zuwa mutum ba zaɓin shi ba ne, haka kawai zaka ji abin ya zo maka. To su kuma ba su yarda cewa haka kawai ba ne, ɗabi'a bace. Saboda haka in ka yi, to ko dai a tsine maka ko kuma a kunduma ma a shar, wani ma dambe za ku kama, saboda shi yana ganin kawai kai ka zo mai da wata musiba a rayuwar shi. Shine da Annabi ya zo sai ya karantar da mu ita atishawa, idan mutum ya yi abu na farko da ya kamata ya ce alhamdulillah. Idan kai atishawa sai ka ce Allah na gode. Kaga Annabi ya karantar da Larabawa ita atishawa ashe wata cuta ce da Allah ya taimaka ma ɗan adam ya fitar. Atishawan nan da kai ka fitar da wata damuwa ne, in ba dan ka fitar da wannan damuwan ba, ba mamaki da ka samu illa a jikinka. Don haka yasa kana atishawa sai ka yi ma Allah godiya. Idan ka yi ma Allah godiya, wanda yake kusa da kai sai ya maka addu'a, Allah ya maka rahama. Kai kuma sai ka maida wannan addu'a da kai. Maimakon abin da Larabawa suke a da, In mutum ya atishawa, ƙarshen ta dai dambe ne ma za a koma ana yi. To sai annabi ya ce a'a, in mutum ya atishawa ya tuna ni'imar da Allah ya masa, sai ya ma Allah godiya. Shine ya ce naha ummatahu an tasha'um wa tatayyur. Annabi ya ce ma al'ummarsa, kar ku yadda ku riƙa camfi da atishawa. Atishawa ba wani abu ne wanda shedan ke sawa ba, ɗabi'a ce. Abu na farko da annabi Adam ya yi lokacin da Allah ya halicce shi atishawa ne. Annabi Muhammad shi ta ba da labarin waɗannan abubuwa saboda mutane su gane akwai abin da ya zamanto halitta ce, don haka mutum ba zai iya hana kansa ba. Ba daidai ba ne ka ringa alaƙanta shi da sharri. Wannan yana daga cikin rahamar Allah da ya tabbatar mana ta dalilin aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.